Sallah, ku mai da hankali da sallah. Shehu Tijjani shekararsa 80 har ya bar duniya yana cikin sallah da sallan jam'i. Shehu Ibrahim ya yi shekara 75 kullum sallah yake da jam'i. To kai idan ka samu wani ilimi a tarbiyya ya ce maka sallah ai ba komai ba ce, haramun ma ba komai ba, to ba ne wajen su ka sama ba, wajen shaidan ka samu. Ba dariƙa Tijjaniya ba ce, dariƙa ce shaidaniya. A lokacin da Shehu Ibrahim ya bayyana, aka ce jama'a alhamdulillah duniya ta yi daɗi, Allah ya bayyana wani babban wali a Senegal. Ana samun alheri gare shi, ana samun hanyar sanin Allah, sanin Annabi sallallahu alaihi wasallam gare shi. Amma fa baya sallah, kuma yana danne matan mutane, duk matar da ya samu. Akwai wanda zai je? Galla ta je? A kan nanata, Allah ya bayyana wani babban wali a Senegal. Sunansa Shehu Ibrahim Kaula. Ana samun hanyar sanin Allah, sanin Annabi, ana samun ilimi, ana samun albarka gare shi, amma fa baya sallah, kuma yana danne matan mutane. Akwai wanda zai je? Malaman nan namu da suka fara zuwa kafin mu je za su je? To ba je wannan labarin ba, sai aka je aka samu baya sallah kuma yana danne matan mutane din. Za a koma? Sai Shehu Ibrahim yana ce alhamdulillahi nashatu tahira, ma qultu fakhran bal nataqtu shakira, ma qad sahabtu safiyan wala ma asab siwa fuhul ulama. وما أذنت للنساء في الخلوة ساعة زورهن وقت الجلوة، سوى المحارم أو سوى الحلائل أو المحارم أو ما ملكت بعد ذي من خادم. Yace na gode wa Allah, tun tashi na ina ƙarami har yanzu nan ban taɓa aikata wani abin a wanda zai sa ni dauɗa a jikina ba. Haka na tashi a tsarkake na kuma har yanzu nan kuma na roƙon Allah har mutu akan haka. Ban ma taɓa yin banzan aboki wajen da nake. Kuma na gaya musu yasa ba kuke ganin nake cewa ban yadda mace ta shigo wuri na ta ce ta zo ziyara ba. A'a, idan na fita waje ta zo ta yi ziyara, amma ban yadda ina cikin ɗaki mace ta zo na zo ziyara, ban yadda ba. Sai dai matana ko ‘ya'yana ko kuyangina. Siwal hala'ili awil maharimi aw ma malaktu ba'da zi min khadimi. Yana cewa akwai ma ya kafu kullu alimi amrun nisa kunna halakul alami. Babban abin tsoro wajen malamai babu kamar harkan mata. Shi yasa dukkan sharri na duniya in ana haɗa shi dole sai mace ta shigo, giya ta rako. In mace bata shiga ba, sharrin ba zai haɗu ba. Saboda haka ne nake ta ban yadda mace ta zo wuri na ta ce ta zo ziyara ba, sai na fita waje inda kowa ke gani na ta zo ta zuguna can in mata addu'a ta yi ziyaran kenan, banda mata na, banda ƴaƴana, banda kuyangina. To wai mutumin da yake danne mata bayan ya yi tarbiyya ina ya samu wannan? Ba dai wurin Shehu Ibrahim ba ko? To saboda haka masu haƙiƙa ɗin nan a shararai ne, ba ƴan ɗariƙar Tijjaniya ba ne, ƴan ɗariƙar shaidaniya ne. Duk mutumin da ya ce dukkan haramun ya zama halal, ya ƙaryata annabi, ya ƙaryata alƙur'ani. Wa ya kawo halal da haram ne? Ba Allah ne ya aiko annabi da shi ba? To in ka zo yanzu ka ce a'a dukkan haramun ɗin nan da aka faɗa halal ne, to ka ce wa abin da aka faɗa da ɗin nan da aka rubuta Qur'ani ƙarya ne. Akwai zaman lafiya wurin wanda ya kulle wannan zuciyarsa? To ai nesa da ashiraran mutane da suke kiransu ƴan Tijjaniya, ƴan hakika masu halatta haramun. Akwai wani mutum a Zaria mai yin irin wannan, shugaban su ne wancan wurin. Wato in mace ta zo tarbiyya sai ya yi lalata da ita kamun a sallame ta. Wata ta zo wayayanta ya kawo ta bazawara ce, sai ya haɗa ta da masu yin tarbiyya din wai. Suka yi suka ce yanzu kan mun gama namu sai dai kai ki je wajen shehi kuma. Ta je wajen shehi, shehi ya faɗa zai lalata da sai ta turge ta gudu. A'a, to in kuwa bai sallame ta ba dama ta tafi, wai tarbiyya bai kare ba. Ya sake kiranta aka yi haka, ya sake kiranta aka yi haka.
Da ƙarshe dai sai ya sa ta dole aka yi lalatan, ta yi ta kuka, ta yi ta kuka, ta yi ta kuka. Ta koma gidansu ta gaya wanta, malamin da nake aka ce na je wajen tarbiyyar nan shedani ne, ba malami ba ne, kaji kaji yadda muke yi. Zaki ya mai da magana a gaban sauƙi, wallahi zan mayar. Suka je wajen shedanin malami, malam wannan ya san mutum, wannan mai rawanin nan ya san mutum. Aka je wajen shedanin malami da mace da wanta. Mai min da maganar da kika faɗa, ta faɗa, zaki wa Shehu ƙarya ko zaki hallaka, zaki wa Shehu ƙarya ko zaki hallaka. Wallahi kai ne kai wa Shehu ƙarya, kai zaka hallaka, kai ne kai wa Shehu ƙarya, kai ne zaka hallaka. Yadda na faɗan nan haka muka yi da kai. To irin wa'annan shaiɗanun akwai wurare kaɗan kaɗan. To saboda haka muke yin magana dan Allah dan Annabi, duk wanda ya ji magana irin nasu na halatta haramun to yayi nesa, ba yan Tijjaniya ba ne, yan shaidaniya ne. Duk wanda ya ce Qur'ani ƙarya ne, Alqur'ani ya ce mana والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين فمن ابتغي وراء ذلك فأولئك هم العادون. Allah ya faɗi haka sau biyu a Qur'ani a cikin Kadaula da Sani Sa'ilu. Yace mutane masu shiga aljanna masu tsoron Allah su ne wanda suke farjinsu, ba sa amfani da farjinsu sai akan matansu ko kuyayyensu. Amma duk wanda ya nemi wata hanya ta uku banda wannan, matansa ko kuyangansa, to shi kenan ya ƙetare iyakan Allah, kuma Allah zai masa azaba in ba ya tuba tsakaninsa da Allah, Allah ya karɓa ba. To duk wanda ya ce wannan a yanzu ai ya zama halal, to ya ƙaryata Qur'ani kenan, ya zama kafiri. Duk wanda ya ƙaryata Qur'ani ya zama kafiri. Duk wanda ya ƙaryata Annabi, ya tafi da Annabi waɗannan ba haka ba ne, ya zama kafiri. Saboda haka ai nisa da su masu cewa su jan hakika ne, suna ashararanci, suna yin miyagun abubuwa, wai su ƴan Tijjaniya, ƙarya suke, su ƴan shaidaniya ne. Ai nesa da su kuma ai musu wa'azi su dawo in suna da rabo, in ba su da su tafi, sun halaka kenan. In sun ce sun yi tarbiya, sun yi usuli, mai wane gaskiya ne. Lokacin da mutum yake shugaban ƙasa, duk ƙasar akwai kamar sa? Akwai? To an kai shi kurkuku, yau kuwa duk ƙasar akwai lalatacce kamar sa? Shi ne ko ba shi ba ne? To, ya ka kai tarbiya din, amma yanzu da kai shugaban ƙasa ne, yanzu an kai ga kurkuku. Maganar shugaban ƙasa na nan? To saboda haka duk wanda yake ya yi tarbiyya, ya yi wusuli, amma tarbiyyarsa ta nuna masa dukkan haramun halal ne, ya halaka. Laqad khaba majzubun saha wa tamarrada. Dukkan wanda jazbu ya same shi, sannan hankalinsa ya watsake, ya komo yana keta shari'a, yana aikata miyagun ayyuka, shi ya ce wannan ya taɓe, ya halaka. To Shehu ya ce ka taɓe ka halaka, wane ne shehunka kuma? Babu. To saboda haka ai nesa da irin waɗannan ashararai masu maganan hakika ɗin nan. Ita ɗariƙar Tijjaniya, Shehu Ibrahim ya ce, ولست في أخذ الطريق تربح إلا إذا كنت دواما تصلح مؤزما لآله جميعا، لا سيما الخاصة كن مطيعا. تأدب في ظاهر وباطن به يرقى المرء للمواطن. العلم والغنى وخزي قد أتت، وحركات الخلق فيهن رست. والجهل والفقر ومرض قد أتت، وحركات النفس فيهن رست. Yace ita ɗariƙar Tijjaniya falalarta tana da yawan gaske, amma ba za ka ci nasara samun wannan falala ba sai ka zama kana gyara, kana kyakkyawan aiki tsakaninka da Allah, tsakaninka da bayin Allah. Illa iza kunta dawaman tuflihu. Yanzu kullum kana mai gyara tsakaninka da Ubangijinka, tsakaninka da Allah, tsakaninka da sauran bayin Allah. Mu'azziman li alihi jami'a. Bayan ka kyauta dukkan bayin Allah, to in ka komo ka ga ƴan ɗariƙa, su kuma ka girmama su daban, dukkan su gaba ɗaya, don suna ɗauke da uniform na fadan Shehu Tijjanin da ya karɓo a fadan Allah, wanda aka miƙo shi daga fadan Annabi, wanda aka miƙo shi daga fadan Allah. Shi ɗan Tijjaniya, kamar yadda ka san ma'aikacin gwamnati, wato yanzu in ka ga, sorry ranka dai, in ka ga police wanda ba shi da igiya ko ɗaya, Sai ka rena, ka san iyayensa, ka rena shi, ka bubbuge shi, ka keta rigarsa, dan banza, ba kai dan wani ne ba, dan iska kawai, don ka sami rigar police. Wallahi ka keta rigar nan, gara ka keta rigar limamin garin nan. Yanzu nan za ka ga abin da baka tsammani, don ba shi ka taba ba, gwamnati ka taba. Wannan rigar sunanta gwamnati, gwamnati ka rena ka taba, ba shi ba. To saboda haka dan Tijjani yana ɗauke da irin wannan uniform din. Saboda haka Shehu Ibrahim ce mu'azziman li alihi jami'a, kana mai girmama dukkan ɗan ɗariƙa gaba ɗaya, mace da namiji, kowa da irin martabarsa da Allah ya masa. La siyamar khassatu kun mudiya, balle wanda ya samu wani lamban girma a cikin ɗariƙar, aka ce masa muƙaddami mai lakkanawa, ko ma fiye da haka muƙaddami mai ƙaddamarwa, ko ma fiye da haka muƙaddami mai izini mutulaki, ko ma wanda aka ce an sallama hannunsa ya zama khalifa cikin ɗariƙar Tijaniya, abu da duk ya inganta daga Shehu Tijjani yana da hannu a kansa. To wannan hawa hawa ka girmama su ta wannan hanya in kana so ka ci riba a cikin ɗariƙar Tijaniya. Yace kai ladabi zahiri da baɗini. Yin ladabi zahiri da baɗini shi ke kai mutum makamomin darajoji. Ce ka lura da ladabi yadda yake, duk abin da rai yake so, duk abin da rai yake so, sunansa yana somawa da kisira. Girman kai kuma ba shi da kyau. Duk abin da rai baya so, sunansa yana farawa da wasalin sama. Wasalin sama girman kai ne, wasalin ƙasa ladabi ne. Yace ka duba, kowa yana son ilimi ko? Ilmu wasalinsa na farko ina yake? To, jahalu wasalinsa na farko ina yake? To kaga saman ba kyau kenan, girman kai, ƙasan ne mai kyau, ladabi. Walgina, arziki, wasalinsa ina ya fara? Ƙasa. Wal faqru, talauci, ina wasalinsa ya fara? Sama. Girman kai kenan, da girman kai fata sama, ladabi kasa, ya ce wasali ƙasa. As-sihhatu, lafiya, wasalinsa ina fara? Maradu, ciwo, wasalinsa ina fara? Khisbu, wato koshin, ba koshin ciki ba, koshin ƙasa, ƙasa tana da koshi na ke kiran khisbu. Khisbu wasalinsa ina so ba? Jadbu, wato yunwar da ta kama ƙasa gaba da ba yunwar ciki ba, jadbu kenan. Wasalinsa ina ke? Yace kowane abu in ka lura haka yake, duk abin da rai yake so sai ga ilimin, sai ga wasalinsa ya fara da ƙasa saboda nuna ladabi, wanda rai baya so wasalinsa ya fara da sama saboda girman kai. Sai dai wanda suka ƙi loga, mu ganda muna cewa mu ya ƙi loga, akwai su kamar jinnatu da jannatu. Kaga jinnatu ba a so, jannatu kuma ana so. A wannan wasalin sama, wannan wasalin ƙasa, wannan kuma saboda karya ƙa'ida, ana kiransa wajen lira masu kyau ma la yansarifu, wannan muku muna ce ya ƙi loga. To wannan duka ana nuna maka alherin ladabi, ana nuna maka sharrin girman kai. Girman kai shi ne fa asalin kafirci. Illa Iblis abe wastakbara wa kana minal kafirin. Girman kai shi ne asalin dukkan wanda kaji yana gaba. Allah baya gaba da mutane. Kana ji Allah na ce inna Allah aduwwu lil kafirin ko? In baya gaba da mutane, ai shi ya wadata ga bari ya yi su balle su yi masa ibada. Me ya su balle ibada su? A abin da yasa Allah yake faɗa da mutane har ya ce yana gaba da su, to ya nuna musu wani ne wanda ya girmama su ka ce ba su yarda ba. An nuna Iblis Adam, ya ce bai yarda ba, ya girman kai, ya fi Adam. Adam da aka yi shi da ƙasa da tabo mai duhu, shi ko da aka yi shi da wuta mai haske, sai Allah ya tsine masa saboda girman kai din da ya zama shine asalin kafircin dukkan kafirai. To duk wanda ya zama kafiri, girman kai ɗin nan shine ya ja shi ya zama kafiri. Duk wanda ya zama munkiri, girman kai ɗin nan shi yasa ya ki waliyai ya zama munkiri. Saboda ga Allah kiyaye mu da girman kai, ya ba mu ladabi da bin umarnin Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ita dariƙar Tijjaniya ko ba komai za ta raba mutum da zunubinsa wanda zai cuce shi a lahira.
Ya mutu ba zunubi, tunda annabi ya ce at-tabi min zambi kamar la zamba lahu, at-tabi min zambi ka yawmin waladatu ummu. Ya je lahira kuma salatin annabi nan da nan ya hada shi da annabi da sauri. La ilaha illallah maza maza ta kai shi fadan Allah. Dama Allah ya ce wato ranan tashin kiyama wata rana ce mai ban tsoro, mai girma, mai ban tsoro. Zalikal yawmul haqq kuma sha'a attakhadha ila rabbih ma'aba. Maganin wannan rana tun daga duniya duk wanda ya ga dama ya shirya mata ya tare wajen Allah. Ya za ka yi ka tare wajen Allah? Ka rabu da zunubinka, kai salati, kai istighfari, ka rabu da zunubinka, kai salati, ka je hannun Annabi sallallahu alaihi wasallam, kai la ilaha illallah ya miƙa ka wajen Allah. Ka tare wajen wa kenan? Wajen Allah. Shi yasa duk wanda yake so ya ga lahira ta yi masa kyau, to tun bai mutu bai tare wajen Allah. Zalika al-yawmul haqq man sha'a attakhadha ila rabbih ma'aba. Saboda haka ne ake shiga ɗariƙun waliyai. Ubangiji yana cewa in na ga daman shiryar da bawa na, sai in danka shi hannun waliyi na mai masanin hanya ta ya kawo shi wuri na. In ban ga dama sai in ƙyale shi ta neman hanya da kansa har ya gaji ya bata. Man yahdillahu fal muhtadi wa man yudlil falan tajid lahu waliyyan murshida. To mun gode wa Allah ya ba mu shiryarwa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ya ba mu nuna hanya Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim. Mun gode wa Allah. Ko nan muka tsaya muka ce ko da tambayoyi kamun mu wuce mu san abin da za mu kara. Akwai tambayoyi?
Assalamu alaikum. Allah ya mai da shehi gida lafiya. Tambaya ta ita ce, wani malami ya ce Allah ta yi
Allah ya maida shehi gida lafiya. Tambaya ta ita ce, wani malami ya ce Allah ya yi sama da ƙasa da taurari domin a san shi. To ina hujjar shiga ɗaki a yi wasu zikirori domin sanin Allah?
To a riƙa sallah a waje kenan ko ana ruwa? Annabi shine farko wanda ya shiga ɗaki, har kogon dutse ya shiga don zikirin Allah. Wannan jahili ne ya maganan, bai san addini ba. Duk wani.
Assalamu alaikum.
To.
Shehi, Allah ya ƙara maka lafiya.
Amin.
Ina hukuncin ɗan Tijjaniyan da ya ƙauracewa ɗan uwansa da jini da na jini da na ɗariƙa?
A kai masa wa'azi ya dawo cikin ƴan uwansa na jini da ƴan uwansa na ɗariƙa.
Ya kare na kashe ta. Na tsaye da ita shi kenan.
Alaikum salam.
To kaga akwai ai in ba.